هريرة رضي الله عنه قال: ما تحفظ؟ قال: سورة البقرة والتي تليها. قال: فعلمها 20 آية. Duk ba ku da wannan? Ta? Akwai anaku? To, jai. Wasu akwai, wasu babu. Masha Allah. Dama shine amfanin karantawa. Zabdil matan ko? To. Hadisi na farko, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد في الحاجة: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقرأ ثلاث آيات. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي والحاكم. Wannan hadisin na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu kala yake cewa: allamana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama at-tashahhud fil haja. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana khutbatul haja. Ina fata an gane. Muqaddima da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake buɗe wasu munasabat da ita, ita ake cewa khutbatul haja. Ita ce ake cewa innal hamdalillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, wa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, daga sharrin kawukanmu, man yahdillahu fala mudilla la, duk wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda ya shiryar da shi ba wanda ya sai batar da shi. Duk wanda Allah ya yi gamo da katar ya kama hanya ta shirya ba wanda ya sai shiryar da shi, sai idan ya bar wannan tafarkin na daidai, ya bar tafarkin da Allah ya umarce shi da shi. Wa man yudlil, duk wanda ya bata, to fala hadiya lahu, ba shi da wanda zai shiryar da shi in ba Allah ba subhanahu wataala. Shi yasa wasu suka ce wanda ya nisa baya jin kira. Saboda haka mutum ba zai taba komawa daidai ya tsaya a tafarki na daidai ba, face sai ya zo ya riƙe abin da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗa, sannan ya zauna a tafarki na daidai. Kuma ya yi hakan yana ne ikilasi, yi dan Allah. Ko da ka riƙe wannan tafarkin, mutukar ba dan Allah ka riƙe ba, za ka daina, za ka cika. Allah ya kiyaye. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, na shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma ma'aikinsa ne. Me yasa ake cewa wajen ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah? Ma'ana in ma wani yana bautawa wani da gaske, to bai cancanci bauta ba. Allah shi shi kadai ne ya cancanci bauta. Saboda akwai wasu ma'budu su a gurinsu bil haqqi suke, to amma ba su cancanci bauta ba. Saboda me? Ba su halicce ka ba, ba su san rashin lafiyar ka ba, ba su san baka lafiya ba, ba su san kawo maka abinci ba, ba su san kaza ba. Saboda haka duk wanda ko bai san wannan ba tattare da kai, bai cancanci ka bauta masa ba. Amma wanda ya halicce ka, ya baka lafiya, ya maka ni'ima, in baka da lafiya ya baka, ya kawo maka sauƙi, ya baka arziki, ya saukan maka da ruwan sama, wannan shi shi kadai ne ya cancanci ka bauta masa. Kamar yadda ba wanda ya tarayya da shi wajen yin wannan ayyukan, haka ba wanda za ka hada shi da shi wajen bauta. Ina fata an gane karatu. Yake cewa bayan wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta ayoyi guda uku, ga sunan malam ya kawo su. Aya ta farko: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ko wa khalaqa minha zawjaha, har izuwa inna Allaha kana alaikum raqiba. Sai kuma ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Sai ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Waɗannan ayoyin guda uku su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, amma za ku ji yawanci akan jera su, ma'ana a ɗauko ta farko, sai a ɗauko wannan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, sannan sai a biyo da ta Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai kuma a biyo da ta ƙarshe na ya wannan mecece, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ta cikin Ahzab, inda ita ce ƙarshe, sai a sa ta a ƙarshe. Haka za ku ga malamai suna jeranta su musamman a wajen kuɗuba. Wannan ita ake cewa kuɗubatul haja. Abinda za ka fahimta shine, yayin da na zo zan yi magana a musulunci, me ake nema a gare ni? Ina fata an gane karatu. Shine matsalar da zaka ya kamata mu tattauna ko mu ƙara fito da ita a nan gurin. A duk lokacin da mutum ya zo zai yi magana a taron jama'a ko a gurin mitin ko makamancin haka, a daidai wannan lokacin ba a neman ka da sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir, duk ba sai ka ce wannan ba. In ka ce kuma ba wanda zai maka inkari, domin ka yi koyi da Qur'ani. Ina fata an gane karatu. Ne ake nema mutum ya yi shine ya gode wa Allah, ya yabi Allah, sai ya salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya fara maganarsa. Ina fata an gane karatu. Shine abin da ake nema ga mutum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, yana gamawa sai ya salati ga annabi, sai ya dora maganarsa. To shi wannan muqaddimar ga ta nan irin wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Ina fata an gane. Wani malami ya ce sunna ce wacce muka kaurace mata. Da yawa mutum zai magana wasu abubuwa nasa, wani ma suratul Fatiha zai karanta sai ya dora bayanansa da sauransu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ta tilawa suratul Fatiha, yana gama sai ya fara bayani, wanda kuma ba haka ba ne. Ina fata an gane. Ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai daura aure, idan mutane sun taru, ga wali na amarya, ga wali na ango, an gabatar da siga, annabi zai ɗaura aure, abu na farko da yake fara faɗa innal hamdalillah nahmaduhu kaza kaza, sai ya je har ƙarshe, sannan sai a zuwa yi ainihin wannan ɗaura aure. Ana gama wannan, an gama ɗaurin aure. Ina fata an gane karatu. Daga zara an gama kuɗubatul haja, an yi siga, an ce wane ya zo ya kawo sadaki, ga amaryarsa, ga kaza, Allah ya ba da zaman lafiya. Wallahi duk wani abu da mutum zai kawo, ka ce wannan naka ne. Amma wanda musulunci da ya ce a ya riga an gama shi, salata annabi 10 ka ce naka ne wannan, an gama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana nan ka kaɗe rigar ka ka juya ka tafi, ba wanda zai zarge ka, an gama daurin aure. Ina fata an gane karatu. Maganar a zuwa ce sai an ce salatu huwallahu kafa uku, alam nashara da inna anzalnahu, Fatiha kafa kaza, Allah ka, duk wannan babu shi a shari'ar musulunci, bai tabbata ba. Ina fata an gane. Kai da ka je gurin daurin aure, ba comment ake baka ba, addu'a ake so kai. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa albarka, Allah ya kauda fitina. Wannan abun ake so ka faɗa a bakinka, amma ba su ake kuma zuwa rinka lakana maka karanta qul huwallahu, karanta kaza, karanta kaza da sauransu. Ba wannan abun ake so a zuwa lakana maka ba. Ina fata an gane karatun. A yi haƙuri, daidai ne ita kuma daidai dole sai an yi hakurin jinta, ko da an daɗe ana yi, dole idan gaskiyar ta zo a faɗi gaskiyar abu. Shi yasa za ku ga da yawa daga cikin masallatan Ahlus Sunna, liman yana gama ɗaura aure kawai zai ɗaga hannu, Allah ya albarka, Allah. To kamar yanda yayi ɗin nan, kai ma ana nema kai musu, domin Ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin auren, ko da goro ko ba goro, ko da alewa ko ba alewa. Wallahi mutukar an yi wannan aure ya ɗauru, mutukar ka danka sadaki ko ma baka danka ba, kana ga daniyar zaka danka, aure ya ɗauru. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Kaka ce dole sai ka kinkimo wani kuhun goro, sai ka kinkimo wani kwalin alewa, sai ka siyo wani kwalin dabino da kaza. Wallahi duk wannan wani abu ne wanda mu dai muke yi da sauransu, amma shari'a ba ta neman ka da shi. Na'am malam.
Malam, a wurin da ake cewa a'udhu billahi min shururi anfusina.
Na'am.
Malam, wasu malamai suna cewa a'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina.
Ine abin da zan kai ka ita ma wannan baka ji da na fara faɗa ba ma, ni ma wata sigar na tafi. Akwai siga siyag da yawa, akwai dan bambance bambance, wannan ba zai cutar ba. Daga bakin annabi yake, kai ma za ka iya yi. Annabi yakan nawa a abubuwa. Na fata an gane karatu. Saboda haka kaga yanzu kenan kowa a cikin masallacin nan zai iya daura aure. Ka zo gurin karatun hadisi, an karanta maka yadda ake, an yi komai, kowa zai iya daura. A'a, ya kuce dariya, ba za ku daura ba?
Kowa zai iya daurin aure, ba wani abu ba ne na kayan gabas da za a ce dole sai an ce kaza, sai an je kaza kaza. Shikenan an gama daurin auren, ka gama ilimin daurin aure. Ina fata an gane. Yawa, wala ma wani da yake daura auren bai da wannan karatun a kuwa, kuma ya daɗe yana yi sosai, ya daɗe yana yi kuma bai da wannan karatun, bai san sigar, bai san kaza ba da sauransu. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Saboda haka daga ka zo za ka yi magana a cikin mutane, kawai abin da za ka yi kenan, sai ka fara bayani. Shikenan ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Sai addu'ar da ake karanta a ango, mun karanta a hadisin ƙarshe karatun wancan satin, sun da dama in ka je gurin ango kuma sai ya karanta masa wannan addu'ar. Wa in kana a lokacin na yi magana, wasu suna cewa sai ranar walima, amma dai ko ranar daurin aure lalle za a iya karantawa. Allah ya samu dace. Na'am, hadisi na gaba, an Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama: idza qataba ahadukum almar'ata fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa rijaluhu thiqat wa sahahu Hakim wa lahu shahid inda Tirmidhi wan Nasa'i عن المغيرة وعند ابن ماجه وابن حبان من حديث محمد بن سلمة. ولمسلم عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل تزوج امرأة: أنظرت إليها؟ قال: لا. قال: اذهب فانظر إليها. وانا حديث جابر رضي الله عنه قال، yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza qataba ahadukum almar'a, idan ɗaya daga cikinku ya je neman auren wata mace, fa in istata'a an yanzura ilaiha, in ya sami ikon ya kalli wannan matar da yake son aura, ila ma ya da'uhu ila nikahiha, ya kalli wani abu da zai sa shi ya ji yana son ya aure ta, an gane ko? To falyafa'al, zai iya aikata haka. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito. Malaman ko wanda suka rawaito gaba ɗaya sukoki ne. Sannan Hakim ya ce hadisi ne sahih. Sannan hadisin yana da shahid, ko an yi mutaba an samu shahid wanda Imam Tirmizi da Nasa'i suka rawaito, sai isnadin ya tike zuwa ga ainihin Mugira. A gurin Ibn Majah da Ibn Hibbana shi kuma ya tike zuwa ga hadisin Muhammad bin Maslama. Ruwayar Muslim kuma ta zo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lirajulin, ga wani mutum, tazawwaja imra'atan, ya auri wata mace, sai Annabi ya ce: a nazarta ilaiha, shin ka kalle ta kuwa? Qala la, ya ce a'a, bai kanta ba. Qala: idhab fanzur ilaiha, akramaka Allah, koma ka kai ka kallo ta. Sai a zo a sake sabon lali. Wannan hadisin wata qadiya ce da malamai suke tattaunawa, an-nazaru ila al-maqtuba, mutum ya kalli matar da zai aura. Kafin mu zo mu sharshin wannan hadisin, kada wani ya je ya riƙe hadisi ya makale shi, ya rinka tara hanya kyar yana zuba ido, ne masa magana ya ce zaɓa yake. Wallahi kai da Allah. Yawa, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Attaqwa ita ce za ta yi jagorancinka. In ka san ba aure za ka yi ba, babu kai ba kira ido akan 'ya'yan jama'a. Ka je ka wannan ta huce, wata ta zo, duk wai a cikin wai zaɓa nake. Diwa daga cikin matasa suna haka, ane musu magana za su ce zaɓa nake. Ai an ce in ya samu ya kalle ta zuwa abin da zai ja shi ya aure ta, fal ya fa'al. To shi ma din fi'il yake din, ya aikatawar yake, wannan ba daidai ba ne. Sai aka ka ji tsoron Allah, sai wacce za ka aura, sai aka ce za ka iya kallanta, kamar yadda aka ce ɗaya daga cikin sahabbai da ya zo zai yi auren, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ka ganta. Sai ya je ya tare hanya da suke wucewa an za su tafi ɗiban ruwa, ya tsaya a daidai gurin, ta huce, ya kalle ta tsaf. Ina fata an gane. Kaga kuma ya ga te masa, sai aka je aka tattauna, aka yi magana. Sai malamai suka ce kenan nazaru ilal maqtuba ya halatta ka kalle ta ko da ita bata san kana kallon nata ba. Kai kyar kana kaza kaza da sauransu, ka sa ido kana kallewa. Ina fata an gane.
Abinda malamai suke cewa, me mutum zai kalla? Ina fata an gane, me ina da ina mutum zai kalla a jikinta. Nan dai an ce ka kalle ta, ka kalli abin da zai ja hankalinka zuwa ka aure ta. Ai kowane mutum wal'alla baya rasa wasu siffofi a cikin zuciyarsa wal'alla da yake so mace ta haɗa kafin ya aure ta. Saboda haka bisa ikilasi da takawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abun za ka yi tasabbuti, kaga shin na samu? Ina fata an gane. In ka samu sai ka gode wa Allah, je a ci gaba da istikara. In baka samu ba kuma sai a je a canja tunani. Ina fata an gane karatu. Ka wannan wani ma murya yake so, shi magana kawai yake so ta masa, da ta ji irin murya ta yi wallahi ka to shi kenan, shi an gama komai. Tana gaya masa wannan shi kenan zai ji kamar ya suma da sauransu. To kaga idan wannan yake so shi kenan magana kawai shi zai je buƙata a yi kaza, ya ji yaya murya take, ya kaza take da sauransu. Ina fata an gane karatu. Jayyid. Sannan ya kallon, ya halatta mutum ya kalle ta ba tare da tana hijabi, ba tare da ta sa hijabi ba? Na zai iya kallon ta koda babu hijabi a jikinta. In ya san akwai inda zai ganta ba tare da hijabi ba, ya halatta ta taho ba hijabi ya sa ido ya kalle ta. Ina fata an gane, ya halatta, ya halatta. Ya sa wasu daga cikin malamai suke halatta cewa lallai idan mutum zai yi aure to a yi ƙoƙarin da ya ɗan ga wacce zai aura a sigar da zai iya jin cewa lallai zai iya auren wannan. Na fata an gane. A hadisi na gaba kun ga shi wannan an ɗaura aure amma bai kalli matar ba, annabi ya tura shi ya ce ya je ya ganta. Wannan ya nuna cewa ne ke da suna a zamanin su akan ɗaura aure sai tariya ta biyo baya. Za a ɗaura aure yau, wala'alla sai ka ji sai bayan watanni, wani ma sai bayan shekara sannan sai a tare. Ina fata an gane karatu. Na yayi yawa ko? Allah ya kiyaye. Saboda kaga sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ka koma ka je ka ganta, kada a zo tariya a kawo maka ita ka zuwa samu matsala, ka ji cewa ai kai ba ita kace so ba, ai kai ba kaza ba. In ka je ka kalla ka ga ba ta maka ba, ka ga wala Allah gun zaka ba ta takardarta ko a ce da Allah ki haƙuri na sake ki. Kwarai kuwa sai ka ba ta rabin sadaki inda ba ta tare ba, ta ci ainihin rabin sadaki. Ina fata an gane karatun. Kenan yana da kyau mutum ya kalli me, ya kalli wacce zai aura, wanda a yau abin har ya wuce gona da iri yanda ake gabatarwa a society mu yanzu. Ba kallo ba ma, har taɓawa ake yi sosan gaske. Mutum budurwarsa ce sai sun rinka gaisawa, sai jikinsa ya rinka gogar jikinta, yana ɗora ta kan cinya, yana ba ta alawa a baki, ita ma tana kaza, tana riƙe hannunsa. Kaga duk wannan haramun ne, wallahi da azim haramun ne. Shi yasa wajibi ne a kalli matsalar kiɗiba a yau, abin da ake yayi yawa. Sai ga mutum ya yi shekara guda, shekara 2, kullum yana ɗaukar yarinya ya ja ta wani guri su je su makale kamar kadangare, a suna bin katanga, suna kaza, suna shigantaka, suna saba wa Allah. Ana yin auren sai ga an kasa zama lafiya, saboda an ɗora dama auren dai akan saban Allah. Ina fata an gane. Abun da ya fi shine wallahi mutum yana ganin yarinya in ya ce te masa, inda za mu gane kawai a ɗaura aure su ci gaba da shirar da aurensu. In ma ba za a tare lokacin ba, ka ganta ta yi maka, to za a ɗaura muku aure, daga nan sai ka fara zuwa zance. Shi kenan duk uwar da zai mata ya je ya mata, ai dai an ɗaura aure. Ku ba ruwanku da wani tunanin kai ya je kaza ko su je can su karata, dama matarka ce. A yanayin da muke ciki wallahi azim kadai wannan shine mafita. Amma in ba haka aka yi ba, wallahi tun yana zuwa yana ja gefe, yana kaza yana kaza, ita ana ziga ta ana cewa saurayinki bai waye ba, ita ma kai ma ana tsokana ka ana baka waye ba, baka yi kaza ba. A hankali sai ga mutum ya fara cewa sau ɗaya dai bari mu dan gaisa, ya yi istighfari, ya dawo hanya shedan yana ta gaya masa hannunta da laushi kaza kaza da sauransu. Wata ran sai ga sun gaisa baya cikawa, da daga an gaisa a tsore a tsore zai cika. Haka wani ban Allah ya faɗa, ya ce shi farko da ya je ta taɓa shi ta kaza sai ya kama tsuma, ya ce ni ana jin daɗi amma ni sai na ji na kama kyarma na kama. To kaga daga haka haka tsumar za ta janye, shikenan sai ya shiga cikin saɓon Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Saboda haka lalle ya kamata shugabanni su duba wannan matsalar.
A rinka yin shira bayan an ɗaura aure, sai a zauna lafiya. Shikenan, matarsa ce dama. Allah ya sa mu dace. Malam, na'am malam.
Kuma wannan zai iya bayar da wata fitar da za ta iya faruwa. Ya da na kallata a cikin shi ne da dama lalacewar zamani yanzu, idan aka haifar da haka, ya samu damar da zai iya mata ciki kuma ya barta a gidansu, kuma ya fito a wannan lokacin ya koma ya zuwa.
Idan muna da kyakkyawan jagoranci ba zai yiwu ba. Eh, ƙwarai kwa, ba za a bar shi ba sosan gaske, saboda ai me aka ce? Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Duk mutumin da kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, ku ɗaura masa aure. Na farko ma abocin addini ne, yana da kyakkyawar mu'amala, kuna sa ran za a kwashe lafiya da shi. Amma duk mutumin dama da ya taho maga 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 da sauransu, aka ba shi dama aka ce za a ɗaura aure, dama an san da aka ɗebo. To sai a yi abin a bisa sharaɗai da tsari. Me target naka, me shirinka, me kaza da sauransu, sai a tattauna da sauransu, sai a yi akan haka. In aka yi haka, wala Allah za a samu sauƙi sosan gaske. Dama ko me za a yi, dole sai ya zama a bisa ka'idoji da sharaɗai da kaza da sauransu. Ina fata an gane. In kuma bai samu ba, to gaskiya a karanta kiɗiba, a karanta shira wajen neman aure. A ce bai fi ku tattauna sau uku da yarinya kawai a daura aure, ku tattauna sau biyu kawai a daura aure, shikenan, a je a tare a ci gaba da tattauna a cikin gida. Tunda yanzu da yawa za ku ga za a yi doguwar shira a waje, a yi ta jefa maganganu, ji nake kaman haɗiye ka, in ba kai ba sai rijiya, in ba kaza kaza ba, wani wane ne hadiri mai yayyafin ƙauna ni, wani wane ne ya ƙona zuciyarsa, ya ƙona kaza. Ana yin auren sai ga duk gaba ɗaya waɗannan ƙone-ƙonen da kaza duk an daina, an fara cacco ne baki, an karar da abin a waje, an karar da kaza da sau. Ana shigowa sai ga yanzu kowa ya fara jin haushin kowa. Ko to gara a zo a yi kone-konen a cikin gida, a ce ya ta shiga zuciyar, ta yi kaza, tana zana hoton zuciya, tana sa kifiya, wai ta bula ta fita, ta yi kaza da to duk a je a bubbula duk abin da za a bula a cikin gida, sai a zauna lafiya. Allah subhanahu wataala ya bani ikon kamanta. Amma dai gaskiya hanyar da ake bi a yanzu wajen kiɗiba, wajen neman aure, gaskiya ba ta da kyau sosai. Allah ya bani ikon gyarawa. Ya haƙuri malam. Ma an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la yaqtubu ahadukum ala qitbati aqihi hatta yatruka al-qatibu, haka ne ko, qablahu aw ya'dina lahu. Muttafaqun alaihi wal lafdh lil Bukhari. Wani hadisin na Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqtubu ahadukum ala kitbati akihi, bi halatta ba ɗayan ku yayi kuɗuba akan kuɗubar ɗan uwansa, hatta ya turuka alqatibu qablahu, har sai wanda ya riga ka zuwa zance ya janye, aw ya adina lahu, ko ya ce a wani yi magana, ni ma in yi magana, a zaɓa. Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan, lafazin Imam al-Bukhari ne. Wannan hadisin yana nuni akan cewa yayin da mutum ya zo neman aure, ina fata an gane, lokacin da ya zo ba za ka yi magana akan neman aurensa ba a lokacin da an karkata zuwa gare shi, an ba shi wannan yarinyar. Ina fata an gane, a daidai wannan lokacin ba za ka sa baki akan neman aurensa ba, saboda an riga zance ya fada, har iyaye sun sa baki, wal'alla har an kai sadaki, an yi kaza. To bai halatta ka zo ka yi magana a kai ba, ka ja gefe, ka yi haƙuri, ka bari kai ma Allah subhanahu wataala ya azurta ka da rabanka. Ina fata an gane karatu. Amma sai malamai suka ce idan ta zama matar da mutum ya zo zai aura ba kufi'insa ba ce, ma'ana ba ta dace da shi ba, ba sa'ar aurensa ba ce, to ya halatta ka zo ka yi magana don ka canja mata da abin da ya fi alkhairi. Wal'alla yarinyar ahalin sunna ce, shi kuma ba ahalin sunna ba ne. Kana ganin yanzu daga an ɗauke ta shi kenan, ita da sunna fa haihata haihata. To don ka tsago ta daga kan wannan, sai kai ƙoƙarin ka zo sai a samu canji.
Ko wala'alla yarinyar malama ce, ta ɗan yi karatu, ta fahimci addini, sai kake ganin wancan fa idan ya ɗauke ta kafin wata 2, wata 3 an rushe duk abin da yake kanta na ilimi da tarbiyya da kaza. To a daidai wannan lokacin ya kamata ka ce a yi labai, a yi haƙuri, sai kai ƙoƙari ka shigo, sai kai blocking nasa, shikenan shi sai ya haƙura, sai ta tafi inda karatunta zai ɗore, za a ci gaba da yi da kaza da sauransu. Ina fata an gane karatun. Suka ce a daidai wannan lokacin ya halatta ka yi kuɗi ba akan kuɗibar wani, saboda ba kufi'insa ba ne. Ana so idan mutum zai aure ya samu matar da take sa'arsa, kada ka samu wacce take ba sa'arka ba, ka samu sa'arka. Ina fata an gane karatun, kamar yadda malamai suke ta siffantawa, ya zama kana da kaza, tana da kaza, kana da kaza, haka haka, ya zama waɗannan abubuwan an samu sun ɗan dace, ba laifi da sauransu. Amma maganar mutum biyu su zo su yi kuɗi ba ta aure a farkon lamari, wannan ba laifi ba ne. Ya tabbata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba? Ɗaya daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo tana maganar cewa Abu Jaham da Usama, da Abu Jaham da waye, da Muawiya sun nemi aurenta. Ina fata an gane. Kun ga a tare kenan suka zo suka nemi auren nata. Sai take neman zaɓin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to shi dai Muawiya ba shi da kuɗi sosai, talaka ne, saboda haka ba na baki bayan ki aure shi. Shi kuma ɗayan mutum ne mai ɗan tsanani haka, wasu suka ce yana da yawan tafiya, wasu kuma suka ce yana da dukan mata haka da sauransu. Shi ma dai duk bana goyon bayan ki aure shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma dai ki auri Usama. Ina fata an gane. Sai kuma ta karɓi zaɓin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wancan su biyun da ake magana a tare suka zo suka yi kiɗi ba suka yi neman auren. Har ta zo take neman Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara, wa zai ba ta shawara ta aura a cikin su. Ina fata an gane. Sai kuma aka zaɓa mata wanda baya cikin su. Sannan da wannan malamai suke cewa giba ba laifi ba ce a wajen neman aure. In aka zo aka ce da kai wane ya zo gidanmu yana so zai auri ‘yarmu ko ƙanwanmu, ya halatta ka faɗi gaskiya, ka ce kai dilan wiwi ne. Ina fata an gane. In za su bashi su bashi suna sani, kai dai ka faɗi gaskiya, ba ka ci namansa ba. Ko ka ce kai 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 ai baya sallah, ka faɗa musu gaskiyar lamari kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan. In ka faɗa ba kai giba ba, gaskiya ka faɗa. In ka ɓoye musu wani abu kuma, to Ubangiji subhanahu wataala zai kama ka saboda ka ha'ince su. Haka ake samu da yawa, za a ga mutum ya zo yana neman mutuniyar kirki zai aura, sai a bashi yarinyar da kullum sai ya yi kuka saboda tsaba bakin ciki. Bacci kwa sai ya rufe gidan rediyon duniyan nan, ya koma wannan a rufe, bacci bai ɗauke shi ba saboda tsabar haushi da kaza. An bashi qualities, an bashi siffa, ya ɗauki yarinya ya kawo gida, ba siffa guda ɗaya da ta tabbata. Ko ba Allah da ya taɓa faɗa min haka, ya ce wai ya ce a nema masa mutuniyar kirki, ya ɗauko ta ya kawo gida, duk siffofin da aka faɗa masa ko guda ɗaya babu, ko guda ɗaya bai samu ba a cikin siffofin da aka bashi. Kaga wannan ba daidai ba ne, yaudara ne, ha'inci ne. Ya halatta kuma ya ƙi yin auren, ya sake ta, saboda an bashi siffofi ba kaza ba, kuma a biya shi kuɗinsa ta dole, saboda an bashi siffofi na ƙarya wanda suke babu su da sauransu. Ina fata an gane karatu. Saboda haka kenan ya halatta a yi kuɗi ba mutum biyu a lokaci guda, an gane? Amma fa in an karkata ga mutum, an riga an bashi ko an kai kuɗi, to lalle wannan a daidai wannan lokacin hadisi ya tabbata, kada ɗayan ku ya kuɗi ba akan kuɗibar ɗan uwansa, kada ɗayan ku ya tai akan tayin ɗan uwansa. Ina fata an.